Yana daga cikin hanyoyin da shari'ar musulunci ta yi nuni da mahimmancin amana ta su shine nuna rashin amana halayya ce ta munafukai. Cin amana ɗabi'a ce ta me? Ta munafiki. Wanda shi munafiki ya furta la ilaha illallah da bakinsa, ana sallah da shi, komai na zahiri zaka ga ana yi tare da shi. To amma na daga cikin abin da zai nuna maka cewa waɗannan duk abubuwan da yake yi ba gaskiya ba ne, shine alaƙa ta amana ta ƙulli tsakanin kai da shi ya kasa cika maka. To wannan duk sallan mutum zai faɗi babu nauyi, duk azumin mutum zai faɗi babu nauyi, domin ɗabi'ar munafurci ce za ta bayyana a tattare da shi. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mummunan makoman munafukai da kuma irin aibi da illa da ke tattare da suna, daga ciki akwai ɗabi'a ta cin amana. A hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ayatul munafiqi thalathun, alamomin munafiki da ake gane shi da su guda uku ne. A wata ruwayar arba'un, guda huɗu ne. Daga cikinsu manzo Allah ya ce wa idza atumina khan, in an amince masa sai ya ci amana, sawa'an amincewa ta kuɗi ko amincewa ta sirrin magana ko amincewa ta duk abin da ake iya amincewa mutum a kansa. Ina fata an gane. Abin da yasa nake faɗaɗa wannan magana, duk da misalai za su zo a gaba daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantattu, saboda da yawan mu idan aka ce amana amana mun ɗauka kawai kuɗi shine amana, alaƙar kuɗi a nan kawai me amana take. Ko shakka babu alaƙa ta kuɗi na daga cikin mafi manya-manyan alaƙoƙi da rashin amana ke bayyana a cikinsu tsakanin mutane. Amma kar ka taƙaice cewa alaƙar kuɗi kaɗai ita ce amana ke iya shigarta. A'a, akwai amana ta magana, akwai amana ta riƙon kulawa da wani abu mai rai ko mara rai. To duk rashin cika waɗannan alƙawarurruka na amana ana ƙidanya shi a matsayin cin amana. Ba wai sai kaɗai an baka kuɗi ka gagara riƙewa ba, ko ka kashe, ko kuma ka yi abin da bai kamata da su ba. To da haka cewa cin amana ɗabi'a ce ta munafurci, abin da wannan yake nuna mana abu biyu ne. Abu na farko, don mu kalli kanmu da kanmu, a duniya ake gyara tun kan aje lahira. Ba abun mamaki ba ne idan aka ce kaza ɗabi'ar munafukai ce, kaza ɗabi'ar munafukai ce, kowa daga cikinmu nan in ya je binciken kansa kuma ya iya samun yana da ita. Ba abun mamaki ba ne. Domin yadda kaga mutum yana iya ciwon kai ya sha magani ya warke, ko ya yi zazzaɓi ya sha magani ya warke, to imani ma yana rashin lafiya. Rashin lafiyar imani shine waɗannan cututtukan kamar hasada. Me hasada? Ɗan uwanka ya samu wani abu ka ji ba daɗi, wannan hasada ce. An tambayi Hasanul Basari, a yi hasudul mu'min, mumini yana hasada? Ya ce ƙwarai kuwa, ma an saka ikhwata Yusuf. Mumini yana hasada. Yau da ba dan muminan suna hasada ba, ya Allah zai ta kawo maganganun hasada hasada da munafurci a cikin Qur'ani? Ai dan masu yin ne su ji su daina. Ba rami, me ya kawo batun rami? Da haka mumini yana iya hasada, cuta hasada tana iya kama shi. Mumini yana iya kamuwa da ɗaya daga cikin virus ɗin munafurci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum bai cika duka virus ɗin guda huɗu ba ko biyar, baka ce da shi munafiki, sai dai ka ce yana da me? Cutar munafurci. To sai ƙoƙari ya warkar da kansa, ya sha maganinta. Maganinta ko shine ya ji ayoyin Qur'ani, ya ji hadisai, ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa ya daina. Ina fata an gane. Annabi ya ce thalathun man kunna fihi ko arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, wa man kanat fihi khaslatun minhun kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Ɗabi'u guda huɗu duk wanda ya haɗa su duka to ya zama tsantsar munafiki. Amma ko uku mutum yake da su bai su kai hudun ba, to ba za ka ce masa munafiki ba, sai dai ka ce wane ya ɗan kamu da cutar munafurci. Annabi ya ce hatta ya za'aha, har sai ya je ya daina, har sai ya sha magani na ayoyin Qur'ani da hadisai, ba wai ne ya rubuta ya sha ba, a'a ya ji wa'azi kuma ya tirsasa zuciyarsa ya aiki da shi dan abin ya rabu da shi, to shine sai ya warke. To daga cikinsu akwai me?
Akwai cin amana. To kun ga kenan lokacin da muka ce cin amana ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci, ba muna nufin mai cin amana cikakken munafiki ba ne, ba kuma muna nufin sai munafiki ne yake cin amana ba, mumini ma yana iya cin amana. To amma duk lokacin da kaga mumini ya ci amana, to muminin nan imaninsa bai kai 100% ba. Ƙila yana 70%, 75, 80 ko ƙasa da haka ko sama da haka, amma dai bai kai 100% ba. Domin in imaninka ya kai 100%, to irin waɗannan ɗabi'un ba a samun ka da su. To Allah subhanahu wa ta'ala da ma'aikinsa sun yi mana hannunka mai sanda, jirwaye mai kama da wanka, dangane da nuna mana fa cin amana ɗabi'a ce mummuna, tana iya cutar da mai imani. Ko da yana da imanin, in yana yin ta, to za ta rinka zaizaye imaninsa, tana zaizaye masa imani. In bai wasa ba sai ta kai shi wani waje kuma ta ajiye shi, Allah ya tsare mu. To sannan wata hikima ta biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da ita wajen zaburar da mu akan kula da amana da kuma nuna mana illar cin amana, shine nuna mana cika amana da riƙe ta daidai ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un cikakkun muminai. Mana duk mutumin da kaga yana kula da amana da kyau bayan sallah, bayan azumi, bayan dukkanin rukunan musulunci, kuma ka same shi gangan a wajen mu'amala, amanarsa tana da kyau, to wannan ko a cikin mumine ka jinjina masa, ka sara masa. Domin da Allah maɗaukin sarki zai lissafa sufofin muminai a wajaje guda biyu cikin Ƙur'ani, suratul mu'minuna da suratul ma'arij, da ya faɗo sifofin muminai sai da ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Su ne kuma dai waɗanda dangane da amanoninsu da alƙawarrukansu suna cikawa. Shi mumini in dai ka bashi amana, in dai cikakken mai imani ne, to ba za ka samu cin amana tare da shi ba. Shi mumini in dai kuka yi alkawari da shi, in dai cikakken mai imani ne, to ba za ka samu sabawa a tare da shi ba. To kaga a lokaci guda ni da kai sai mu kalli kanmu, muna cika amana, to sai mu gode wa Allah, kenan muna da sifa cikakkiya daga cikin cikakkun sifofi na imani. A'a, sai muka samu kanmu muna da matsala ta ɓangaren amana ko ta magana, in an gaya maka Allah Allah kake ka faɗa, duk da fa an ce maka amana, kai ma sai ka samu wani abokinka ka ce ni ma amana aka gaya mu. Ma'ana ta zama amanar mata kenan, ka san amanar mata kenan. Amini ya gaya wa amini, zai ce to ni ma wani amini na ya gaya ke ma kake faɗa. To ka'idar magana in ta fita daga mutum biyu ta wuce, ba amana ba ce, ba ta zama sirri ba, ta fasu, kowa ya sani. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana riƙon amana ko na magana ko ma na menene na daga cikin cikar imani. Cin amana kuma da ƙin riƙe amana shi kuma yana daga cikin sifofi na munafurci. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Har ila yau dan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana mahimmancin amana, sai nuna mana cewa duk annabawa aminai ne, masu amana ne. Allah ya buga samfur da wasu daga cikin annabawa don mu gane hakan ga dukkan sauran baki ɗayansu. Idan ka ɗauki ayoyin suratu shu'ara, ƙissosin annabawa da Allah ya ta kawowa, dukkansu sai da ya musu shaida da mai amana, masu amana ne. Allah maɗaukin sarki ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Sannan ya ce kazzabat adun al-mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Sannan kazzabat samudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Sannan ya ce kazzabat qaumu lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Da haka shi yasa Ibn Ashur a cikin littafinsa na tafsiri at-Tahrir wa Tanwir ya ce a nan Allah yana ba mu sample ne na cewa duk annabawa masu amana ne, dan ba zai taɓa yiwuwa ma annabi ya zama ba mai amana ba, dan ba dan amanarsa ba da Allah ba zai ɗauki saƙo ya bashi ya turo shi zuwa wajen mutane ba. Da haka annabawa amintattu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban annabawa, limamin manzanni.
Tun Ƙur'ani bai sauka ba, maƙiyansa kafirawa suka yi masa shaida da me? Amin, amintacce, mai amana. A zamanin da mutane ba su da banki, a zamanin da mutane suke cikin tashin hankali da tsoro da firgici da yaƙin ƙare dangi da yaƙin ƙabilanci da ɓangaranci, amma a wannan lokacin duk mutanen Makka suka yadda suka aminta ba wanda za su iya ba da kuɗinsu ya aje musu in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wasu ba suna yaƙi da shi, suna faɗa da shi, amma duk da haka kuma shi ne ma'ajinsu. Domin a daren da Allah subhanahu wata'ala ya wa annabi wahayin ya hijira ya bar Makka ya tafi Madina, mutanen Makka sun shirya za su kashe shi da daddare. Ku ga irin amana ta annabi, duk kuɗin waɗanda suka yi mitin ɗin za su kashe shi fa yana wajensa. Yanzu in kai ne aka ce ga wani ya baka kuɗi kuma ka ji yana shirin zai afka ma da daddare, sai ka ce a'a, raba arni da makami, rama cuta ga macuci, kawai sai kai kuɗin mota da kuɗinsa ka ƙara guta, ka samu hujja. To amma manzo Allah saboda amanarsa, da wane da wane da wane su ne suka yi mitin ɗin za su kashe shi, amma duk da haka ya ɗauko ƙaninsa wanda a lokacin shi ya fi kowa kusanci da shi cikin danginsa, don ba wanda ya imani da shi a lokacin cikin danginsa sai shi, shine Ali ibn Abi Talib. Ya ce zo ka kwanta a shimfiɗata, amma za a zo nema na da daddare, Allah ya gaya mu zan fita kuma zan bar gari, amma idan waɗanda suka zo neman nawa suka zo da wane da wane ne, wane in ya zo bai same ni ba ya kashe ni, to ga kuɗinsa ka bashi, wane ma in ya zo zai neme ni bai same ni ba ya kashe ni, to ga kuɗinsa ka bashi.